Bayan raba gari Nijar da Faransa, masharhanta da kuma masu duba kan al'amuran yau da kullum sun shawarci mahukunta a Nijar da kuma sojoji da cewa ya zama dole kuma su haɗa alaƙar ƙasar ta Nijar da ƙasar Rasha. Sannan kuma akwai buƙatar a gayyaci sojojin Rasha zuwa Nijar kuma a ba su sansani na musamman domin zama. Wasu na ganin cewa hakan ne ka iya yin maganin ƙasar Faransa cewa ta tafi kenan, kuma za ta dinga jin tsoron kawo wani wato hari ko kuma wato ƙulla wani tuggu akan ƙasar ta Nijar. Yanzu haka dai kimanin mako ɗaya kenan da aka haɗa waccan yarjejeniya ta raba gari da France da kuma wato ficewar wato jakadan ƙasar na France a Nijar, da kuma yadda sojojin France ɗin ma sama da 400 yanzu haka sun fice daga ƙasar, kuma ana sa ran wasu za su fara bin bayan su domin ficewa daga ƙasar. Tun bayan yarjejeniyar ficewar da aka ƙulla kuma ake ganin cewa za ta haifar da ɗa mai ido, sai dai kuma an fara jin tsoron irin abubuwa da kuma sharri da makircin Faransa da ka iya ƙullawa Nijar ɗin. A baya dai an zargi Faransa ɗin da ƙoƙarin samun sansani a Benin da ke da iyaka da Nijar ɗin da kuma irin ƙasashe wanda suke da maƙwabtaka da ita Nijar ɗin. Ake ganin cewa tana ƙoƙarin kafa sansani ne a waɗannan ƙasashe domin ta tabbatar da cewa zanga-zangar da 'yan Nijar ke da kuma ƙoƙarin wato yi mata tawaye zai iya sawa ta rasa iko a Nijar ɗin. Kuma abin da ya faru kenan kan wancan hasashe da ake yi. Ta dai tabbata cewa yanzu an samu nasarar kura ƙasar ta France daga Nijar da ma jakadan nata. Sai dai kuma ba nan gizon ke sakar ba. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma wasu dattawa a jamhuriyar Nijar sun fara nuna fargabarsu gani wato idan Faransa ta fice za ta iya tura wani tugu a Nijar ɗin. Hakan yasa aka ga cewa akwai buƙatar sojojin su ƙara haɗa gwiwa da sojojin wato ƙasar Rasha wanda za a iya cewa Faransa ke tsoro. Ana dai ganin idan wato Rasha ta ajiye sansaninta a Nijar zai taimaka wajen da wato Faransa za ta dinga jin shakkar shigowa Nijar ɗin. Wannan da ya shawara wani dattijo ne masanin wato abin da ya shafi lamuran tsaro da ma ƙasashe ya ba wa sojojin na Nijar dama da cewa dole an cire son kai, dole a ɗauki mutane jajirtattu matasa wanda za su yi ma ƙasar ta Nijar aiki tsakani da Allah ba don son zuciya ba. Kuma wannan shi ya tabbatar da cewa dole ne idan wato ƙasar tana son zaman lafiya dole ta haɗa kai da wato ƙasar wato Rasha. Sojojin Rasha dai sun goya ma Nijar baya a daidai gaɓar da aka kifar da gwamnatin Bazoum, kuma suke ganin cewa bai ma kamata a yaƙi Nijar ɗin ba, akwai hanyoyi na ruwan sanyi da ya kamata a bi. Yanzu haka dai wannan ita ce babbar shawarar da aka fara bawa Nijar ɗin. Wato za a iya cewa idan har sojojin suka bi wannan shawara hakan zai haifar musu da ɗa mai ido. Duk da yake dai akwai haɗin gwiwa tsakanin Nijar ɗin da Burkina Faso da Mali, domin kuwa sun haɗa wata ƙungiya mai suna Sahel Alliance. Duk da dai ana ganin waccan ƙungiya ba lalle ne ta iya yin tasirin da sojojin Rasha za su yi a Nijar ba, kuma ana ganin kawo sojojin Rashan kuma ta wata garkuwa ce ga France ɗin. Wannan ake ganin cewa su ma da waɗancan ƙungiya na ƙasashe ukun da aka haɗa za su taimaka ta kawo wato ƙarshen tayar da ƙayar baya a yankunan Sahara. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.